Baba Suda, Sarkin Labari.
Kullu nafsin za'iqatil mauti, dukkanin mai rai wajibi ya ɗanɗani mutuwa, yanzu Buhari ya mutu, kai da kake a raye wanne tanadi kai wa taka?
In ta zo tilasta ta ɗauki ransu, mulkin bai hana ba.
To ko malamai irin na titi ma sun sadu da sun ɗau wa'azi.
Kuma laifin da ya mun, Allah na yafe masa.
Na'am. Allahu akbar.
Allah ni ma ka yafe mun.
Amin ya rabbi.
To malaman na gaske ma masu hawa mumbari su huɗu ba sun ce.
In ana neman shugaba wanda yake na kirki har yanzu a Najeriya, ni dai Allah bai nuna mun wanda yake sama da Muhammadu Buhari ba. Kar ku yi mai hisabi, ra'ayina ne, ina da 'yanci, ni ɗan Najeriya ne na faɗa.
To ko shin kai ka san sanda taka za ta zo, kuma wanne tabbaci kake da shi akan abin da za ka je ka tarar? Za kuma mu ji darussan da al'umma daban-daban suka ɗauka akan mutuwar tsohon shugaban ƙasa Buhari. A wani ɓangaren kuma an ɗaura aure kafin a kai amarya mata sun taru an kira malami ya masu lakca. Kawai sai mai DJ ya riga shi ya sauke ganga ya saka musu waƙar Gwanja jikinsu na ta faman kyarma. To akaramakallahu dai ya ce yana da tambaya.
Tun da ka gayyato DJ a bikinka, muna fatan ɗanka na farko da za ku haifa, Allah ya sa ku haifi mai hali da ɗabi'a da sana'a irin wannan DJ da kuka gayyato. Ka ji in zai ce maka amin.
To fara amsa tambayar a kanka kafin mu je cikin shirin ka ji tamu. Su kuwa ‘yan TikTok masu son su ɗauki hankali su ta tirandin, wata ta fara ɓirintin shirin bikin aurenta na 11 za ta ɗauki hankali, sai ga mutuwar Buhari ta rufe sirif an bar maganarsu. To Allah dai ya sa su ma sun tuna mutuwar, amma dai kuɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki. Ko Nasara na jin tsoronki, don ita ma Najeriya uwa maba da mama ta tashi cikin alhini, shugaba Buhari ya mutu. Allah ya ji kansa. To, amma dai gabanin mi nisa cikin shirin mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta buƙaci matasa da su guji aikata abubuwan da ka iya rusa musu rayuwa. Tana mai jaddada aniyar ta na daƙile faɗace-faɗacen daba da fashin waya da sauran matsalolin tsaron da ke ci gaba da damun jama'a a sassan jihar nan. Kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ne ya bayyana hakan a yayin wani taron wayar da kan matasa akan illar shaye-shayen kayan maye da aka gudanar a babban ɗakin taro na marigayi Aminu Alhassan Ɗantata da ke Jami'ar Ƙur'ani ta Khalifa Isiyaka Rabi'u, wadda aka fi sani da Kairun. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta buƙaci al'umma da su ƙara cire tsoro tare da yin kukan kura akan ɓata garin da suke addabar su da faɗan daba da fashin waya. Tana mai cewa idan sun kama su, su miƙa wa jami'an tsaro mafi kusa don ɗaukar mataki na gaba. Mataimakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi ne ya bayyana hakan a yayin taron da ƙungiyar Aminan Juna ta gudanar ranar Lahadi a ɗakin taro na makarantar koyon harshen Larabci ta SAS a wani ɓangare na cikar ƙungiyar shekara 10 da kafuwa. Ita kuwa shugabar gidauniyar tallafawa marayu da marasa ƙarfi ta Amana Women da ke yankin Sharaɗa, Usaina Bashir, ta ce akwai buƙatar iyaye su ƙara tashi tsaye wajen tallafawa matasa maza da mata don ganin an kawo ƙarshen zaman kashe wando da kuma faɗace-faɗace a tsakanin al'umma. Usaina Bashir.
Ta bayyana hakan ne yayin taron ƙaddamar da shirin koyawa mata marayu da marasa ƙarfi sana'o'i ta yadda za su riƙa dogaro da kansu. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakada Amin Ahmad Abbas da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a. Wanda ya kalli batun yadda wasu mutanen za a gansu kwas-kwas gwanin ban sha'awa, amma idan sun fito wuraren aiki sai su je su ɓata wa mutane ban ɗaki.
Sakon farko ya fito daga ɗan haru-haru Abban Al'amin, wanda ya ce ai masu irin wannan al'ada sai ka je ma makwancinsu, wallahi kare ba ya ci ba. Tsafta ita ce cikon addini, Allah ya sa suna ji. Ilyasu na Ramlat Samegu yake cewa salam kai Baba Suda, ai tsafta tana daga cikin imani, Allah ka ƙara tsarkake zukatanmu, amin. Sai Hawwa'u Ibrahim Jidda ta ce Allah ya shirye su, ƙazantar banɗaki ba ta yi ba. Sai saƙon Abdullahi Wali Zawa ciki ya ce wannan haka yake Baba Suda, haka ɗabi'ar wasu mutanen take, idan sun yi tsuguno ba sa kora ruwa, musamman ma a ma'aikatu da wajen taruwar jama'a. Allah dai ya kyauta kawai. Na mutanen Ikara Awal mai shayi ya ce, Baba Suda, wannan al'ummar tamu ai kawai sai dai addu'a. Abin takaici ma har da banɗakunan masallaci su ma ba su tsira ba. Wajen fitsari sai mutum da girmansa ya yi bayan gida a wajen. Ni ba na ɗaya daga cikinsu, saboda hakan cutar da al'umma ne masu irin wannan ɗabi'ar, Allah ya shirya. Sakon AD Usman na Abbas ya ce, Baba Suda, akwai ƙazamai da yawa, amma ba kowa zai so amsa wannan sunan ba. Sai dai mu tai musu addu'ar Allah ya canja su daga wannan hali. Shi kuwa saƙon Zuriya Sharif ta ce, Baba wallahi da na je wani gidan na shiga ban ɗakin su kasa tsugunawa na yi, Allah shirya masu ƙazanta don suna samarwa kansu cuta ne. Kuma Zuhuriya Sharif, da saƙon naki muka karkare, sauran ɗinki gare ka.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun alhini ne da jimamin da uwa maba da mama, Najeriya ƙasar mu ta gado ta tashi da shi ana ta tagumi da addu'a. Tsohon shugaban ƙasa Buhari ya mutu, Allah ya ji kansa. Domin dai mutuwa ce tana kan kowa, hantsi mai leƙa gidajen kowa ko ina ta je sai an ji ta, kuma babu ruwanta da mai kuɗi ko mai mulki, babba ne ko yaro ne, duk wanda ta wulƙita ta kansa yanzu kaji an ce a kawo makara. Wani matin kafin ya zo duniyar yana cikin gyatumarsa sai ta bi shi ta ɗauka, babu mai hanawa, don ita ma gyatumar ba ta san an ɗauka ba. Sai sanda ta je naƙuda ta haihu sai a ce ya zo ba rai, Allah Ubangiji dai ya ba mu ikon tunani da hankali mu fahimta. To ba mata nan hakan ba, idan kuma mai kuɗi ne ko mai mulki ma ba ruwanta da bodyguard ko wani tsaurara jami'an tsaro ko fadawa.
Ba ruwan mutuwa da mulki, ko na mai ɗamara da kaki, ko na mai rawani ga sarki. In ta zo tilasta ta ɗauki ransu mulkin bai hana ba.
To idan dai an sani a ƙara sani, kulli nafsin za'iƙatil mauti, dukkanin mai rai wajibi ya ɗanɗani mutuwa, yanzu dai Buhari tsohon shugaban ƙasa ya rasu, amma kai da kake a raye yanzu shin ka san yaushe taka za ta zo, kuma wanne tanadi ka yi mata?
Gaskiya ni mutuwarsa ƙara min tsoron Allah ta yi, saboda mu dama Allah ya gaya mana cewa kullum man alaiha fan, ita wannan garin da kake ganin sa muke cikin komai da yake cikin sa zai zama babu shi. Wa yabqa wajhi rabbika zul jalal wal ikram, wanda zai rage sai girman Ubangiji. Akwai randa ma bayan abubuwan kowa ya ƙare din, Ubangiji zai tambaya limanil mulkul yau, ba mai amsawa sai dai ya amsawa kansa. Wannan gaskiya abun tsoron Allah ne, kuma mutuwa ba kaskanci ba ce, saboda inda kaskanci ce da annabawa ba za su mutu ba, ba kaskanci a cikin mutuwa.
Mutuwa mai ban tsoro, mai shiga tsoro tsoro, ba ta barin ko ɗan yaro, ko kalabe sai ta hauro, ta kai ka koda ba ka so makabarta.
To, ko mata na gida ma wasunsu sun wa'azti sun tuna mutuwar, don wata mata fito za ta sai da abinci tana yin shara, amma tana yi tana yi wa Buhari Allah ya ji rai.
Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna makoma.
To waɗanda ma suke cikin gida ba su fito gurin sai da abincin ba sun faɗa wa jakadiya Aisha Ibrahim Abdul cewa.
Muna masa fatan alkhairi, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi.
Mutuwar sama izina ce yanzu, ki kuma ga Ubangiji.
Mutuwa da ma ce kullu nafsin za'iqatul maut.
To ko da malamai irin na titi ma sun sadu da sun ɗau wa'azin.
Mu mun yafe masa. Kuma ina ta'aziyya. Na'am. Akan Buhari. Na'am. Allah ya sa shi aljanna. Amin. Kuma laifin da ya mun. Na'am. Allah na yafe masa. Allahu akbar. Allah ni ma ka yafe mun. Amin ya rabbi.
To malamai na gaske ma masawa mun bari su yi huɗu ba irin su Malam Abdallah Usman Gadon Ƙaya ya ce.
Ni Abdallah abin da na fahimta, in ana neman shugaba wanda yake na kirki har yanzu a Najeriya, ni dai Allah bai nuna mun wanda yake sama da Muhammadu Buhari ba. Kar ku yi mai hisabi, ra'ayina ne, ina da yanci, ni dan Najeriya ne na faɗa.
To ko Garba Shehu ma mai magana da yawun marigayi shugaban ƙasar azantawarsu da jakada Usman Abdullahi na gudu ta wayar salula cewa ya yi.
Sai mu ɗau haƙuri, Allah ya shi ya ba mu shi kuma ya ɗauke abinsa, kuma duk za mu bi shi. Allah ya masa rahama.
Amin amin.
Na fata wanda yake jin ya mar laifi Allah ya ba shi ikon ya yafe wa Muhammadu Buhari, gafarta masa, ya ba shi aljanna.
Rabbi ka karɓi tubata, zunubi ya yi mini kanta, ya rufe duka fatata, dole ne na firgita, sanda na ji ina kwance a kushewata.
To kowa dai ya nutsu, ya mai da hankalinsa kan abin da yake gabansa, tun da wurwuri kar ya sake ko ya bari zancen ‘yan duniya ya ɗauki hankalinsa, yi ta ihun banza. Ƙarshe ma bai sani ba ko yana cikin yi tasa shi ma ta cin masa, sai dai kawai ya farka ya ji mala'iku suna yi masa tambaya.
Yasa ai wani ya kalli wani yake cewa ai ya rantse Allah ba zai wa wani gafara ba. Hadisin yana nan shi ma ingantaccen cikin Bukhari. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wane ne yake ci mun bashin rantsuwa yake cewa ba zan wa wani gafara ba, ina baka labarin na gafarta masa, kai kuma na rusa aikinka.
To kun dai ji ko zancen wane ne, kar a je a ce Suda ne ya faɗa, a'a. Kawai dai an ɗan tsakuro kaɗan ne cikin karatun marigayi, Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya kyauta kwanciya ya ji kansa, don haka kowa sai ta kansa ya gyara kwanciyar kabarinsa, tun da dai shi kaɗai za a saka sai abin da ya yi a duniya. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook. Dala FM Kano, da zarar kun je za ku tarar da shi a wallafe, har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya tsakuro wasu daga cikin ra'ayoyin naku.
Fatima Abdullahi ta ce shi ya fi sauƙi dai wallahi, Allah ya kyauta ƙarshenmu, ya ji kan magabatanmu, ya gafartawa waɗanda suka rasu. Firdausi Ibrahim Naiba ta ce bai kamata musulmi ya munana zato ga ɗan uwansa musulmi ba, ka faɗi alkhairi ko kuma mai shiru, kada harshen ka ya ja maka faɗawa na dama. Aliyu Ibrahim ɗan Hassan ya ce babban kuskure ne mutum ya shiga tsakanin mutum da mahaliccinsa, kuma kowa da laifinsa, Allah ne ya san mai ƙaunarsa. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana kurakuran baki ɗaya. Abdullahi Wali zuwa ciki ya ce gaskiya ne ba a shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa, ya kamata dai kowa ya dinga faɗa alkhairi ko ya shiru. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Daga nan sai ya dafe haɓa abinsa. Dahiru ta Ubar kuma ya ce wannan rayuwa sai dai fatan alkhairi, Ubangiji Allah sa mu dace duniya da lafira, amma tabbas wasu mutanen suna tafka kuskure na shiga tsakanin bawa da mahalicci. Maman Yazid Nawara take cewa wannan aiki masana ilimi da ba san abin da hadisai da sauran littattafai ba da sanin hukunce-hukuncen addini, majority fa ba mu sani ba, sai yanke hukunci kawai gaba gadi. Hassan Sharif Abdul Jalil yake cewa wannan haka yake Baba Suda. Allah ya kyauta makwancin dukkanin mamatanmu, amin. Ummi Ihsan take cewa wallahi kuwa kowa dai ya maida hankalinsa ko ya samu tsira. Saboda babu wanda Allah ya bashi tabbacin karɓuwar aikinsa ehe, kullum muna ibada ne da saka ran Allah zai karɓa mana. Kuma Ubangiji ya ce shi mai yawan gafara ne kuma mai yawan jin ƙai.
Dini zaki ce tabbas wasu mu ba san kansu ba, menene ribar idan ka yi murna da mutuwar wani, kuma ai zai dawo kanka, dole zaka je inda ya je. Fatan mu dai Allah ya gafarta wa iyayenmu baki ɗaya. Naziru Salisu Adamu, na so ɗaukar ra'ayinka da Munir Jibrin Farawa da ra'ayin Baba Rabilu da Idris Challawa, amma dai lokaci ba zai bari ba. Gare ka sauran ɗinki.
To me dala kai dai kawai ka mai da hankali kai ta gyara taka kushewar, ka kyala ‘yan bani na iya, si ta yin burin kuɗuma da buruntu suna ta aikin banza. Su je suna biye wa rubar sheɗan ya mantar da su kawunansu ya zagaye yana ta nuna musu wancan. Mu dai muna ta addu'a Allah ba ɗan halinmu ba, ka nuna mana gaskiya guda ɗaya kuma ka ba mu ikon binta, sannan ka karɓi ayyukanmu, ka yafe zunubanmu. Allah Ubangiji ya amsa mu da ku gaba ɗaya, amin. Za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. To nan kuma an ɗaura aure kafin a kai amarya mata sun taru, an kira malami ya musu lakca, amma sai mai DJ ya azarɓaɓiyar gashi ya saka musu waƙar Gwanja jikinsu na ta kyarma.
‘Yan mata ku ja ajinku wa za ya tsinka, kullum tambaya ake mini ne nai wa mata ne ne daga sun ji ɗan kiɗa na sai rawa.
Wanda na zo na an gaito ni zan gabatar da lacca, za mu faɗa Allah ya ce annabi ya ce. Kawai sai muka zo muka samu ana fara DJ sai an sallame shi sannan mumi suna so su yi kaman Allah wayo kenan. Bayan an gama saban Allah mu sai mu ɗauraya. To har ga Allah ban jira ba, tafiya ne har ne nisa. Akwai abokina sai na kira shi ce a karkai fushi, mai harkar da'awa baya fushi, garas ka jira su tashi din ayi din a gaya musu Allah, sai kuma a faɗakar da su abin da suka yi kuskure ne. To ku haka na haƙura na dawo, sannan kuma cikin taimakon Allah aka kuma an yi nasara.
To akaramakallahu dai ya ce yana da tambaya.
Zaka ji misalin da na buga musu, na ce yanzu a ce ka zo ka samu ana irin DJ da kaza da kaɗe kaɗan da abin da bai dace ba, sai ka zo ka samu angon sai ka ce to muna murna akan wannan bikin, Allah ya sanya alkhairi, sannan tunda ka gayyato DJ a bikin ka muna fatan ɗanka na farko da za ku haifa in namiji ne Allah ya sa ku haifi mai hali da ɗabi'a da sana'a irin wannan DJ da kuka gayyato. Ka ji in zai ce maka amin. Sannan ka zo ka samu amaryar ka tambaye ta ka ce ke ce amarya? Eh. A bikin ki ake DJ? Eh. To Allah ya sa yarku ta farko da za ku haifa idan mace ce ku haifi mai hali da ɗabi'a irin na wacce tafi kowa tiƙar rawa da rasar kunya a filin dijan nan. Ka jin za ta ce maka amin.
To ka fara amsa tambayar a kanka kafin mu ji yadda kuma da aka sake gayyatar akaramakallahu a zango na biyu, sai sauri shi ma ya riga mai dijan zuwa wajen. Kuma jakadan labarin Abba Isa Muhammad ya ma ɗauko kaɗan da kalakcar tasa.
Sunana Yahaya Abubakar Yahaya, wanda aka fi sani da Malam Baladi Sina. To abinda mutane yawa yau ba su fahimta ba, shi asalin aure din ibada ne. A matsayinka na musulmi ana so ka karance shi, ka aikata shi ta irin yanda Allah ya ce a yi ta hanyar koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Menene haƙoƙi gundari da kuka isar a nan gurin a taƙaice?
Mun kwadaitar da ita amarya da ƙawayenta da iyaye da suka zo akan abu da yake na koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam wa mace ta yi wa mijinta, da kuma shi ma miji haƙƙi da ya kamata ya sauke wa iyalinsa, da kuma irin manufa da suke da shi akan irin ƴaƴa na gari wa'anda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da su.
To a cikin matan da wai ashe wata ita ta zata dijan za a sake yi, don haka ta je da shirin za ta rawa ta gyagije iya ranta, kawu DJ zai sauka, ashe malam ya riga shi ya sauke wa'azi. Sai kawai jikinta duk ya sanyi kamar an baɗa wa kaza gishiri tana da rai, ta ce har na ji jikina yi sanyi.
Gaskiya jikina ba ƙaramin laushi ba da na gani, sai na ji ina yi wa mata sha'awar su ringa yin shi, ba sai an ringa wannan kiɗe-kiɗen ana gayyato aljanu da su shedanu ba.
Da wani zai ce ko ke ma da niyyar rawa kika zo kuma kika ga abin ba.
Kai wallahi Allah, ai yanda malamin ne yake kiran Allah, annabi yana jawo hadisi, ai dole ma jikin mutum sai yayi sanyi.
Idan kuma da DJ ne fa?
To inda DJ ne haka dai. To yanzu dai mun gode wa Allah da isa muka fahimci gaskiya muka gane.
To fatan dai shi ne Allah Ubangiji ya gyara al'umma gaba ɗaya, ba iya matan kawai ba har mazan gaba ɗaya, amin.
Za mu je ga shafukan sada zumunta, inda ‘'yan TikTok masu son su ɗauki hankali su ta tirandin, wata ta fara ɓirintin shirin bikin aurenta na 11, wai zai ɗauki hankali. Sai kawai ga mutuwar Buhari ta rufe sirif, amma bar maganarsu, don ko jakadiya wasu na Suleiman Ɗanladi da ta leƙa shafin ta gano zancen mutuwar Buharin kawai ake ta yi, nasu ya zama kwantai.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da gwamnan jihar Katsina wato Dikko Radda ya ayyana ranar Talata 15 ga wata a matsayin ranar da za a yi wa marigayi tsohon shugaban ƙasa Najeriya Muhammadu Buhari jana'iza. Ya ce ranar Talata ne da misalin ƙarfe 12 na rana ake sa ran gawar tsohon shugaban ƙasar za ta ƙaraso, sannan kuma a yi jana'izar da misalin ƙarfe 2 na yamma. Tuni dai aka yi ƙasa da tutar ƙasa Najeriya domin girmamawa gare shi, kana kuma manya-manya a ƙasar nan suka fara miƙa ta'aziyyarsu ga iyalan marigayin. Har ma shugaban ƙasa Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya kaɗu sosai da jin labarin mutuwar, kuma za a ci gaba da tunawa da tsohon shugaban ƙasa domin mutum ne wanda ya yi hidima da kuma sadaukar da kai don ci gaban ƙasar nan. Sai dai a wani ɓangaren an hango faifan bidiyo na yawo a shafukan sada zumuntar na 'yar marigayin wato Zahra Buhari, inda ta fashe da kuka. Wani labarin dai ya matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama suke cewa Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya kuma kyautata namu zuwan. Su kuwa wasu cewa suke ɗan adam kenan, duk wani laifuka da ya yi mana matsayinsa na ɗan adam mun yafe masa, mu ma Allah ya kyautata namu zuwan. Yayin da ra'ayin wasu ke cewar Allah sarki Jena take kuka, lallai rashin mahaifi babban rashi ne, sai wanda nasu ya rasu ne kaɗai za su gane. Labarin mai biye masa baya kuwa shine labarin da aka hango 'yar TikTok ɗin nan wato sai da Sadiya Haruna ta sake angon cewa a ranar Juma'a. Tun bayan fita auren nasu ne dai mutane suke ta cece kuce a shafukan sada zumuntar kan ganin yadda wasu ke cewar yanzu fa aurenta na 11 kenan, har ma wasu ke cewar wannan matar me yake damunta ne. Sai dai fa an hango Sadiya Haruna ta mayar da martani a shafinta na TikTok inda take cewa mutane ba ku so ku gani a gidan mijina, wallahi ku sai dai ku ta jin haushi, saboda a ɗakin mijina zan mutu insha Allahu. Daga gungana ya aure sai hankalin kowa ya tashi, inda wasu ke cewar tab Sadiya Haruna kenan, wannan shi ma an lallaba an yi masa wayo ne. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar to ai dama kamar Champions League ne, kowace shekara da wanda yake ɗauka. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar Allah ya sa wannan shine aure na ƙarshe, Allah kuma ya baku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.